محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نور سطع في المدينة. من سادت سجوده، من ساد شهوده.
Malam, da farko mu ne maka sallama a madadin masu sauraro da cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatu.
To insha Allah a yau ma dai malam zai ci gaba da yi mana bayani dangane da hukunce-hukuncen aure a musulunci. In ba manta ba, a shirinmu da ya gabata malam ya ɗauko mana bayanin siffofin da ya kamata 'yan uwa mata su yi la'akari da su na mazan da za su zo neman aurensu. A ita wannan gabar kuma insha Allah a yau malam zai ɗora.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. A shirinmu da ya gabata mun yi bayani akan siffofi da ya kamata waliyai ko mace ta yi la'akari da su lokacin da wani ya fito neman aurenta. Kamar yadda namiji yake da dama ya yi bincike akan halayen mace da ɗabi'o'inta da siffofinta da iyayenta da nasabarta da asalinta da halayenta, haka ya kamata ita ma mace, ko dai ita ko iyayenta, su shige mata gaba wajen bincike game da yanayin namijin da ya fito neman aure.
Na'am.
Kada a yi gaggawa ganin mace ta daɗe ba ta samu miji ba, ya zama duk wanda ya fito kawai a yi gaggawa a yi aure ba tare da an bincika addininsa da asalinsa da kuma sana'arsa ba. Mun yi bayani ɗaya daga cikin ukun nan ko ukun nan gaba ɗaya, idan bayan an yi aure aka gano, to an riga an shiga cikin matsala. Mun yi bayani cewa mutane sun sha auren mace kuma su gudu su batta da ‘ya'ya, kuma a zo a yi ta binciken danginsa sama da ƙasa a rasa. Kaga wannan ya jefa ta cikin rigima, ya batta da ‘ya'ya ya gudu, kuma danginsa an neme su an rasa, ko an neme su a yanayin da ba za su iya yin komai game da wannan mace ko ‘ya'yan da ta haifa ba, wanda mijin ya gudu ko ya ɓata.
Haka ne.
Na biyu muka ce sana'a, lalle a bincika a tabbatar mutum yana da sana'a, ba mu ce arziki ba, sana'a muka ce. Sana'a komai ƙanƙantarta, in dai mutum yana kula da ita, Allah ta'ala zai iya kawo masa arziki ta hanyar wannan sana'a. Shi yasa muka ce sana'a, ba mu ce mai kuɗi ko mai arziki ba.
Na'am.
Mai yin sana'a komai ƙanƙantanta, to za ka ga Allah yana sa masa albarka, yana samun abin da zai ci ya kula da iyalansa. Kuma ba ma arziki ba ne, zuciya ce ai. Wani sai ka ga yana da kuɗin, yana da arzikin, amma matansa suna shan wahala. Da kyar yake ba su kuɗin abinci, da kyar yake ba su kuɗin magani da sutura da sauransu.
Na'am.
Wani kuma sai ka ga ba arzikin gare shi ba, yana da sana'a, amma yana ƙoƙari ya ga ya fita wato kunya da nauyin da Allah ya ɗora masa na iyalansa da ‘ya'yansa. Yana da zuciyar yi duk da ba ƙarfi gare shi sosai ba.
Na'am.
Sannan muka ce na uku, a dinga bincika addinin mutum. Idan mutum aka ga yana wa addini riƙon sakainar kashi, ko aka ga cewa yana wa addini wato wasa, yana wasa da addini, baya kula da shi, to lalle a yi la'akari da wannan. Domin an sha samun mata su kawo ƙara cewa mazansu ba sa kula da sallah. Har ma wasu iyayen ba su damu da wannan ba, sai su ce to kabarin ku ɗaya, ba dai yana baki ci yana baki sha ba, dan me zaki damu da sai yayi sallah, ko dan me zaki damu da sai yayi azumi, ko dan me zaki damu da sai yana zikiri ko yana addu'a ko yana karanta Qur'ani, ke dai ki yi mana ki ƙyale shi.
Na'am.
To wannan kuma muhimmi ne, domin idan babu kulawa ta ɓangaren addinin, to za a samu matsaloli masu tarin yawa waɗanda suna iya kaiwa ga wato lalacewa aure ko rashin tarbiyyar yara. Da haka muka ce lalle a yi la'akari da waɗannan abubuwa guda uku. Sannan akwai halaye wanda shi ma ya kamata, wani mai zafin rai ne, wani mai zuciya ne, wani mai saurin kai duka ne, kamar da ya gabata Abu Jahamin ya fito neman auren Fadimatu binti Qais, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kada ta aure shi saboda mai dukan mata ne. Sannan kuma ga Muawiya wanda ɗan sarauta ne, babansa shine sarkin Makka a lokacin, amma duk da haka tunda ba kuɗi a hannunsa a lokacin, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kada ta aure shi. Shi sa muka ce in dai namiji yana da sana'a to babu matsala, ko ba laifi ba ne ka auri matar da tafi ka kuɗi, in dai har tana da mutuncin da za ta girmama ka.
Abin da ake gudu dama a yi maka gori.
Na'am.
Ya zama cewa in tafi ka wadata kuma tana ɗan rage wasu nauyin gida, in ka ɓata mata rai wata rana ko ka caja mata kai, ta yi maka gorin cewa ai ni ce ma nake yin komai da komai a gidan, kai baka da amfani. To amma in matarka irin wato mata Abdullahi dan Mas'udi ce, wanda shi an san alaramma ne, matarsa kuma tana da wadata saboda tana yin sana'o'i.
Na'am.
Da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wa'azi akan cewa a dinga yin sadaka ana yin kyauta, sai ta je ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta ce, ya Rasulallah, ka yi umarni yau da a yi sadaka, kuma ni ina da gwalagwalai, ina so in yi sadaka da shashin gwalagwalan nan. To amma Abdullahi dan Mas'udu yana rayawa da shi da ‘ya'yansa su suka fi cancantan wanda zan yi sadaka in ba su wannan abin. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Abdullahi dan Mas'udu ya yi gaskiya, mijinki da ‘ya'yanki su ne mafi cancantan wanda za ki musu sadaka. Ma'ana kina da wadata, kina da hali, to wanda ya fi kamata a ce ya ci moriyar halinki da wadatarki shine mijinki da ‘ya'yanki. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar mata cewa duk da tana da wadata, to in ta tashi yin alheri ta yi wa mijinta da ‘ya'yanta.
Na'am.
Domin wa ba wajibi ne ta ci da mijinta ba, ba wajibi ne ta ci da ‘ya'yanta ba. In ta yi musu abin kirki, wannan abin zai zama ya fi a kai shi waje.
Na'am.
To haka nan za mu ga akwai wani mutum wanda shi kuma sana'ar wato yin ƙaho yake. Masu yin sana'ar yin ƙaho a zamanin jahiliya, sana'ar su ta fi kowace sana'a kaskanci.
Na'am.
Idan mutum ya shiga wannan sana'ar in ba sa'a ya ci ba, sai wato ma ya mutu bai samu aure ba, in bai riga ya auren ba. Saboda haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ga wani sahabi sana'arsa kenan, ko mutumin kirki ne, saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa wato mutane cewa su aura daga gare shi kuma su aura masa. Ma'ana in yana da ‘ya a aura, sannan kuma ya zo neman aure a bashi.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwallace shi kamar da ya zo a wani hadisi Hasan a cikin Sunan na Abi Dauda mai lamba ta 2102, Imam al-Hakim ya ruwaito shi da al-Imam al-Baihaqi.
Na'am.
Wanda wannan hadisi yana nuna kenan sana'arka ba za ta hana a baka aure ba, mutuƙar kana kula da addini a sana'ar. Lokacin da muka taso muna yara mun ji da ana cewa irin masu sana'ar mahauta, sai a ce ba a auren 'ya'yan mahauta ko ba a auren musu, wai saboda za su tashi ranar alkiyama suna haushin kare.
Na'am.
To wannan ba gaskiya ba ne. Mahauta kamar kowa da kowa suke. Sana'a ce kawai ta a yanka rago, a feɗe, a daddatsa ƙashin, a sai da naman, ba wani abu ba ne sabo. A cikin sahabbai ma akwai masu wannan sana'ar.
Na'am.
Don haka ba daidai ba ne a ware wata mai sana'a ana sukan wannan sana'ar tasa ko kuma ana sukansa. Hakanan kuma za ka ga da ladanai, sai a ce a wasu yankunan ba a ba ladani aure, wai saboda ana ga cewa ladanai ba masu arziki, amma ana ga cewa an kana ladanci sai talauci zai same ka. To kuma ba haka ba ne.
Camfi ne.
Camfi ne. Su ladanai masu daraja ne a addinin Musulunci, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wasu adadin shekaru da idan mutum yayi yana kiran sallah ranar alkiyama zai tsira, kuma za a yi masa kujera, a yi masa dogon wuya da zai dinga hango abin da ake yi a ranar alkiyama.
Na'am.
To kaga ashe kenan kiran sallah, to ma kiran sallah me a cikin kiran sallah? Kalmar shahada ce fa yake ta maimaitawa. Yaya mutumin da yake maimaita kalmar shahada, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, a ce kuma ƙarshe wai shine kaskantacce a cikin al'umma?
Bayan ya fi mutane ma lada da yawa.
Baya ya fi kowa lada, za a jiyo kiran sallansa kuma a amsa masa, shi ma ya samu lada.
Na'am.
Saboda haka wannan ba daidai ba ne. Hakanan za ka ga an ware wani irin yanayi kuma a ce ba za a yi aure a yanayi kaza ba, ko a lokaci kaza, ko a guri kaza, ko saboda dalili kaza. Wannan camfe-camfen shi ma yana nan, cewa sai ka ji ana cewa mace mai farar ƙafa ce ko mai baƙar ƙafa ce, ko in an aure ta a rana kaza ko a wata kaza ko a lokaci kaza, aure ba zai yi albarka ba, ko idan iyayenta suna kaza ba zai albarka ba. Duk wannan camfe-camfen ba a so mutum ya sa su a cikin aure.
Na'am.
Kamar yanzu wani ya auri mace, sai da ba shi da hali, sai Allah ya ba shi hali bayan ya yi auren. Shikenan sai a canfa wannan mata cewa ai tun da ya auri wannan mata arzikinsa ya buɗe, wato ita ce arzikinsa kenan.
Na'am.
Shi sa ake kiranta mata arziki. Sai ga an riƙe ta duk yadda take yi, saboda an canfa ta in mutum ya sake ta zai talauci.
Mai farin ƙashi.
Mai farin ƙashi. Wata kuma idan mutum yana cikin wadata, yana cikin hali, Sai Allah Ta'ala bayan ya yi aure sai i jarabce shi da rashi. To da danginsa da ‘yan uwansa in ba masu tarbiyya da imani ba ne, sai su dinga ganin wannan mata da ita ta jawo ɗan mijin ɗanmu ko ɗan uwanmu musifa. Tun da ya aure ta abubuwansa suke yin ƙasa ko suke komawa baya.
Na'am.
Don haka wannan ba mijin arziki ba ne. Saboda haka sai ka ga ana ta ƙoƙarin lalata auren. Ko a ware wani wata, musamman Safar, wasu kan canfa watan Safar cewa ba a neman aure a ciki kuma ba a yin aure a ciki, wanda ya aure a ciki ba zai ga arziki ba. Ko a ware wata rana a ce ba a yin aure a cikin ranar kaza, ko wata mace mai wata sifa mutum ko kuma wani suna, a je a samu masu ilimin aufaƙu ko hisabi su ce ai idan sunanka ya zo iri kaza da sunanta, an samu kaza da kaza, to wannan abin zai sa ba za ka yi arziki ba, ko ba za ta yi arziki ba, ko ba za ku samu ‘ya'ya masu lafiya ba, ko ku samu ‘ya'ya masu albarka ba, ko kuma auren ba zai ɗore ba, ko ba za a samu kyakkyawan mafita a cikin auren ba.
Na'am.
Duk waɗannan maganganu da kake ji dukkan su shiririta ne, ba su da asali, ba su da tushe a cikin addinin Musulunci. Idan mutum ya ga mace ta cika sharuɗan da Allah ya faɗa da manzansa a cikin Alƙur'ani da hadisai, kuma siffofinta sun yi, an samu soyayya da gamsuwa da juna ta ɓangaren abin da ya shafi halaye da ɗabi'a da duk waɗannan abubuwan da muke ta bayani, to wannan babu laifi su yi aure. Kamar yadda muka duba hadisin Barira, soyayya tana da muhimmanci kuma tushe ce a wajen aure. Don haka ne kullum muke shawartar iyaye cewa lalle su daina aurar da ‘ya'yansu sai ga waɗanda suke so. Su mazan suna so, su ma matan suna so, su ma iyayen suna so. Domin kai ma uba dole ka sa naka sharaɗin. Wasu yaran ba hankali gare su ba, sai su je su zaɓo maka wani yaro da kai baka gamsu da halayensa ba, amma ita da yake ba hankali gare ta ba, sai ta je ta ɗauko wani wanda kuma ba na kirki ba ne, wanda in an biye wa abin da zuciyarta take so za a zo a yi nadama a ƙarshe.
Na'am.
To ba sai kai mata bayani, in kin samo mutumin kirki, tunda wannan da na samo miki na kirki ne amma ba kya son sa, to ba dole in tilasta miki ki so shi ba, amma ki samo min na kirki wanda na yadda da shi.
Na'am.
Yadda na baki dama ki so shi, ni ma ki ban dama in so shi. Saboda haka ki zaɓo mai kirki, in na kirki ya fito kika ga kina son sa, to ni ma ina son sa. Amma wata ran sai ka ga ƴaƴan kuma su suke kawo na kirkin, iyayen su kuma suna la'akari da me aka ba su. Don akwai wata yarinya da take nuna cewa babanta ya kawo mata wani mutum, ita ko ba ta son wannan mutumin, ashe kuɗi yake ta ba baban.
Na'am.
Ta kawo wani kuma mai addini wanda babu wani abin suka, ta ce baba, idan akwai abin da kake suka game da wannan mutumin, a ba shi haƙuri ya tafi. Amma ni ma a gaya min don zuciyata ta kwanta cewa dalili kaza ne ya sa ba za a aurar da ni gare shi ba.
Na'am.
Saboda haka uban bai samu dalili ba, face dai ya karɓi kuɗin wani. To kaga wannan ba daidai ba ne, har ƴarka tafi ka hankali, tafi ka bincike da sanin ya kamata.
Na'am.
Da haka a dinga shawartar yara, ba ma so a dinga yin aure kullum ana samun matsala. Akwai wacce ta ce sun zauna da mijinta shekara 30 amma ba ta taɓa son sa ba ko misƙala zarratin. Muka ce to me dalilin da yasa kika zauna da shi alhalin kun shekara 30 ba kya son sa? Ta ce mahaifina ne ya min dole na aure shi. Ni kuma ba na son ɓata mahaifina rai saboda na san wahalar da ya sha a kaina.
Na'am.
To bayan fa mahaifin ya rasu ne take wannan bayanin.
Eh.
Cewa to yanzu fa mahaifinta ya rasu, kuma duk wannan haihuwa da aka yi da zaman da aka yi duka bata taɓa ƙaunar mutumin nan ba ko misƙala zarratin aranta. To kaga Allah shi yake haɗa soyayya tsakanin mutane, don haka in ba a samu soyayya ba to dole aure ba zai yi nagarta ba.
Na'am.
Haka shi ma mijin bai kamata a tilasta shi ya auri mace baya son ta ba, kamar ita ma macen bai kamata a tilasta ta ta auri mijin da ba ta so ba. Dole a yi haƙuri har sai an samu daidaitawa, an samu fahimtar juna, an samu kowa yana ƙauna kowa.
Na'am.
Muka ɗauki hadisin Barira, zai nuna mana wannan. Cewa Barira ita baiwa ce, da ita da mijinta duk suna cikin bauta. To sai ya zama su waɗanda suka mallake ta suka ɗora mata fansa ta bayar da uƙiya 9 ta fanshi kanta. Ta samu Nana Aisha, Nana Aisha ta ce zan taimaka miki kuma zan siye ki, amma zan sharɗanta musu wilaya tana hannuna.
Na'am.
Sai ta gaya Annabi sallallahu alaihi wasallama, ice ki ‘yanta ta domin wilaya tana hannun wanda ya ba da ‘yanci. To bayan ta ‘yanta ta, kissa tana da tsawo, mun gutsuro ta ne inda yake da alaka da abin da muke magana.
Na'am.
To shine aka ba ta zaɓi tsakanin zama da mijinta ko rabuwa da shi. Ta ce ta zaɓi rabuwa da shi.
Har take cewa da zai bani kaza da kaza, ta faɗi wani abu ko duniya da abin da ke cikinta, ta ce ba zan ci gaba da aure da shi ba.
Na'am.
A wani hadisi na Abdullahi dan Abbas, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina ma za ki koma wajen mijinki? Ta ce ya Rasulullah, umarni ne kake bani na dole in je in yi? Ya ce a ina nema masa alfarma ne. Ta ce to ba ni da buƙata da shi, ba na son sa. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai takura mata ta koma inda ba ta so ba, to da ya san zama in babu soyayya, tare da cewa shi mijin yana tsananin santa, har yakan zo gaba annabi yana kuka yana zubar da hawaye, yana cewa a taimaka masa a je a yi wa masa bikonta.
Na'am.
Amma annabi ya ce ki koma dole ba, tare da ga tsananin so ta ɓangaren mijin kuma ga tsananin ƙi ta ɓangaren matar. Ita ba ta so ko misƙala zarratin, shi kuma yana so har zai iya mutuwa saboda ita.
Na'am.
A kaga kenan ashe dole ne a samu so, ko da na ɓangare ɗaya ya fi yawa, ya zama dai akwai son. In namijin baya son matar, ko matar ba ta son namijin, ko duk su biyun ba sa son juna, to abin da ya kamata a yi haƙuri, kada a haɗa wannan auren da ƙarfin tsiya, saboda wai ko zumunta, ko a ce za a haɗa 'ya'yan abokai. Yanzu kawai wani sai ya gaya ma abokinsa, ka turo ɗanka ya ga 'yata, kuma ba a sharɗanta in yana so, ko ya ce ya bashi kawai. Ko kuma cikin dangi kawai ɗalibi yana karatu a cikin danginsa a kowace bata samu miji ba, kawai shikenan sai a zo a ce an bashi ita, shi kuma bai taɓa zama sun tattauna wata magana ta soyayya ba.
Na'am.
Saboda haka wannan yana daga cikin matsala. Ko wani ɗalibi da ya taɓa bugo min daga wata ƙasa, yana karatu a wata ƙasa ta Turai, kawai nan kuma sai aka yi masa waya cewa wai akwai wata a cikin danginsu an bashi ita. Shi ya ce duk karatun ya ƙi tafiya.
Na'am.
Saboda duk an kawo masa duk lissafin da ya an ruguza masa. Kaga ba daidai ba ne. A ban mutum ya zaɓa, in shi yake son wata a cikin danginsu wanda ya halatta ya aura, wannan kuma su suka haɗa kansu.
Haka ne.
Amma iyaye ku daina cewa sai kun haɗa su da ƙarfi, da can an yi irin haka an sha, saboda wayewa ɗan adam ba ta kai yanzu ba. Abubuwan zamani ba su zo irin na yanzu ba.
Na'am.
To amma yanzu dole mutum ya dinga la'akari kada ya jefa zuriyarsa ko ‘ya'yansa cikin wahala ko cikin kunci ko cikin damuwa. A ce mutum ya rayu fa yana so ana son sa, shine kyakkyawar rayuwa. Rayuwa ba yawan kuɗi ce ko yawan ilimi ko yawan mulki da sarauta ba, a'a, ya zama zuciyarka tana cikin nutsuwa. Idan ba a samu nutsuwar zuciya ba, ko me ka tara zaka ji baka jin daɗinsa.
Na'am.
Da haka wajibi ne a dinga bawa ma'aurata dama suna fahimtar juna kafin a kai ga yin aure. To idan an samu waɗannan abubuwan duk da muka faɗa, kaga an samu tushe na cewa siffofin da aka faɗa game da miji siffofi ne da ya kamata a lura da su.
Na'am.
Siffofin da aka faɗa game da mace siffofi ne da ya kamata a lura da su. To sai magana akan zuwa zance. Yaya ake bayyana wa mace ana santa, ko yaya mace take bayyana wa namiji tana son sa?
Na'am.
Ta wace hanya kuma za a haɗu tsakanin ma'aurata, kuma ya ake zuwa zance? Abinda ake kira zance a Larabci shine khitba, wato kha'un ɗin ai mata kisra, ba khutuba ba, khutuba ta Juma'a kenan.
Ta huɗu bakin nan sani.
Yawa, khitba kuma shine neman aure.
Na'am.
Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ke gaya mana kada mutum ya nemi aure akan neman auren dan uwansa. Neman aure shine ka shirya za ka yi auren, ka duba duk sharuɗan da ake nema ɗin ka riga ka cika su. Abin da ya kamata yanzu shine ka tafi neman wacce ta haɗa waɗannan siffofi don ka aure ta. Kuma kamar yadda nake gaya masu neman aure, su daina tsanantawa wajen sa sharuɗa da siffofi da yawa. Wani ka ji ya ce hafizar Ƙur'ani, doguwa, fara, to kaga ƙera maka za a yi? Kuma duk sanda ka samu mace mai irin wannan siffofin, ita ma za ka same ta fa akwai masu santa da yawa. Kuma ba dole ne kai ma ka cika nata siffofin ba. Yadda kake jin kana da sharaɗi, ita ma fa tana da sharaɗi. Kuma duk mutumin da zaka ga yana faɗan waɗannan abubuwan, sai ka ga shi ba shi da ko irinsu. To ya kai da baka da abu kuma zaka ce ba za ka auri mace ba sai mai irin wannan? Duk da ana son sirki ɗin, to amma duk da haka mutum ya daina sa sharaɗi mai wahala wanda zai je ta neman aure bai samu ba, ko kuma ya dinga neman sai ya nemi wacce ya san ta fi ƙarfinsa ta kowane fanni da kowane ɓangare.
Na'am.
To wajen neman aure ko hanyar da haɗa aure, hanyoyi ne guda huɗu. Hanya ta farko, mutum ya ga matar. Abin da ya kamata ba ita ya kamata ya fara yi wa magana ba, ita matar.
Ita macen.
Iyayenta ya kamata a fara sanarwa cewa na ga ‘yarku ina so, idan ba a yi mata miji ba ko in an bani dama in shigo nemi aurenta.
Na'am. Na'am.
To a nan idan ya tura wakilansa suka gaya wa mahaifin yarinyar, to shi kuma sai ya ce to a ɗan bani dama, a ina yake? A guri kaza. To shi kenan ba mu dama za mu bincika, in mun ga ya dace sai mu ba shi dama ya zo su tsaya da ita. Saboda haka sai uba shi kuma ya kafa nasa kwamitin na a binciko masa inda wannan mai son ya zo wajen isa zance yake. Idan ya gamsu da cewa ana iya bashi, sai ya bashi dama cewa to ya zo su tattauna, in sun samu fahimtar juna da ƙaunar juna to shi kenan sai su yi bayani, sai a shiga gaba a ɗau mataki na gaba.
Na'am.
To wannan haka ya kamata a yi. Amma za ka ga 'yan matan ake fara yi wa magana. Kuma wata rama sai ka ga a lokaci guda an bar yara suna fita zance da daddare, kowa ma sai ya zo ya sallama gidanka yarka ta fito. Baka san shi ba, baka taɓa ganinsa ba, baka san me ya kawo shi ba, aure ya kawo shi, ba aure ya kawo shi ba, ya cancanta, bai cancanta ba, da lokacin da yanayin mutumin da fitar yarinyar duk ba a yi su akan dokoki ba. Bai kamata yarinya su dinga fita da daddare ba, musamman a cikin lunguna da saƙo wanda zaka ga da magariba ta yi sau ya ɗauke, wani guraren ma ba fitila, a cikin duhu ne. To kaga duk wannan ba daidai ba ne. Sannan kuma ma barin yarinya ta dinga tsayawa da kowa shi ma ba daidai ba ne.
Na'am.
Hakanan kuma ma lokacin yin zancen shi ma bai kamata ka bari ma kowa ma ya sallama gidanka baka san shi ba. Kawai ce yarka ta fito. Yan nan taka fa ita ce darajarka, ita ce kimarka.
Na'am.
Duk abin da ta yi na kirki sai ya shafe ka. Duk abin da ta yi na tsiya sai an ce yarka ce. To bai kamata ka bar ta kawai wani ya zo ya ce wai ana sallama da wance, kawai sai a ce shikenan tana zuwa. Kawai sai ka fito ka ga wani ya tsefa gashin kansa, ya yi wata irin shiga, ya saɓula wando. Ka gani?
Ya sha gilashi.
Ya sha gilashi baki, yana zazzara ido wai yana cewa ai sallama da yarka. To kaga wannan ya kamata ka turo masa kaninta ko wanta tukunna ya fara tattauna da shi. To kai me ya kaka ƙofar gidanmu? Daga ina kake? To shikenan je ka, za mu nemi, za mu bincike a kanka, in mun gamsu da kai sai ka dawo.
Na'am.
To kaga wannan shine abin da ya kamata iyaye su dinga lura da shi. In ba haka ba za a yi ta samun abubuwan kunya da abin takaici da kuma abin da bai dace ba.
Kenan yan uwa mata ma iyaye ya kamata a ce suna taka muhimmiyar rawa wajen kula da irin waɗannan 'ya'yaye nasa a irin wannan lokaci.
Sosai kuwa, a iyaye mata ma babban aikinsu ne, tunda su ne suke shiryo yaran su turo su waje. Saboda haka in mutum ya sallama su ce a'a, mu ‘ya'yanmu ba haka ake yi ba. Ku je ku yi masa bayani, zai fara turo iyayensa ne tukunna su nema masa izini na cewa mun yarda ma izo i sallama da ita.
Na'am.
Amma yanzu kaga wata uwar ma gani take in ana yawan sallama da ‘yarta farin jini gare ta. Saboda haka sai ka ga wai samari har layi ake wajen zance. A ce wani ya tsaya ca ga ke wance ga saurayin ki ɗayan can akan kwana, ta ce to da Allah ba sha in gama da wannan. Da haka an sallama wannan sai a tafi ana zance da wancan, sai wani ya sallama ce ka ai wannan yarinya da farin jini take. Ai dama lokacin da aka yi mata suna malam wani ne ya mata suna, shi kuma an canfa an ciye wa yaro suna, to shi kenan farin jini yake. Saboda haka kaga daga na an buɗe wa yarinya ƙofa sai kai ta ganinta da abubuwa, wani ya sai mata waya, wani ya sai mata kaza, shikenan sai wani ya fara gayyatar ta zuwa taro, zuwa a ce za su yi tafiya. Musamman ma ni ina takaici wai yarinya ta ce wa babarta saurayi na ya gayyace ni za mu je guri kaza. Ta ce to Allah ya kiyaye hanya, da lafiya. Ina fa za a dawo lafiya? Kin tura yarinya inda baki san inda za ta ba, ko bikin haɗa ta da mutumin da ba a san shi ba, ko an san shi ma waye ce a bashi yan mutane tafi da ita wani guri kuma a ce za a da lafiya.
Ai wai kada su ɓata ya daina zuwa.
To kaga ba daidai ba ne. So da ya kamata ‘ya'yanmu darajarmu ne, mutuncinmu ne, ƙimanmu ne, kuma su ne gwalagwalanmu. Ya kamata mu san inda ya kamata su je.
Na'am. Annan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka wa wanda ya ɗauki wannan nauyin shiri da alkhairi, ya tsare dukiyarsa da arzikinsa da mu gabaki ɗaya, ya zauna mana da ƙasarmu da jiharmu da al'ummarmu lafiya, ya ba mu ci gaba da arziki mai ɗorewa.
محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نور سطع في المدينة، من سادت سجوده، من شاد شهوده بذكر وآياته، من من